Assalamu alaikum. Matakin nasara kashi na uku. Ku danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Munafukai abokan zama ne ke zuge samarin da cewa ai ba yaran kirki ba ne. Yawan banza suke tafiya, da haka suke riƙe da iyayensu. Wannan sharri da yarfe duk na fitowa ne daga wata munafuka a gidan nasu, ana kiranta da Ladiyo mai waina. Tana share-share wajen haɗa gulma da munafurci. Zaman kanta take tun bayan da mijinta ya yi mata saki uku a sanadiyyar haɗa gulma. Sai ta ci gaba da zama a gidanta tana biya wa kanta haya. Sana'ar sai da waina take a tasha, tana da 'ya'ya biyu, mace da namiji. Wannan mata ta yi masifar tsanar su Hassana saboda mijin nata kafin su rabu yana taimakawa su Hassanar, wannan kenan. A wani kamfanin citta da su Hassana ke aiki, ƙaramin manajan ya nuna yana son Hassana kamar gaske, baya takura musu, ko da sun zo a makare sai ya buɗe musu gate su shigo. Sannan idan aka zo biyan kuɗi, nan ma sai ya yi musu ƙari sosai. Hakan ya riƙa yi musu suna ta jin daɗi har ba sa so cittar ta ƙare a rufe kamfanin. Wata rana bayan sun kammala aikin yamma ta yi zaton biyan kuɗi, sai manajan ya ce su tsaya, idan zai fita sai ya rage musu hanya a motarsa. Hassana ta nuna ba ta yarda ba, amma Usaina sai ta ce su jira ɗin, sun huta da tafiyar ƙasa. Bayan sun saurara 'yan aikin sun tafi, sai ya kira su Hassana ofis ɗinsa. Suna shiga cikin ofis ɗin ya fara murmushi tare da cewa, "'Yan mata kamar ku ta wace ta irin wannan aiki? Bai dace ku ringa wannan aikin ba, bai kamata a ce kuna yin aikin wahala irin wannan ba. Duk abin da kuke so zan ba ku, kawai ku daina zuwa aikin." Yana faɗar maganar ya miƙe zai rufe ƙofar ofis ɗin. Kafin ya kai ga zagayawa tuni Hassana ta fusgi hannun Usaina sun fice a guje. Suna isowa babban gate ɗin kamfanin a rufe yake. Usaina har tuntuɓe ta yi ta faɗi ƙasa. Hassana ta ɗaga ta daidai lokacin mai gadin kamfanin ya fito daga ɗakinsa. "Kai, me kuke yi a nan har yanzu ba ku fita ba? Kowa ya tafi, ku ɓarayi ne ko?" Cikin wani irin zazzafan haƙi Hassana ta ce, "Don Allah ka buɗe mana baba mai gadi, mu ne fa, ba ɓarayi ba ne, ba ɓarayi ba ne, buɗe mana don Allah." To, da yake dattijon na ƙwarai ne kuma ya san halin manajan kenan, duk macen da ya ƙwallafa rai haka yake yaudarar ta, sai kawai ya buɗe musu gate ɗin suka fice. Sun kashe kunnuwansu, gudun kawai suke babu waiwaye suna haki. Sai da suka yi wa kamfanin nisa sosai sannan suka fara rage gudu. Ko kuɗin aikin nasu ma ba su karɓa ba. Lokacin da suka iso unguwar tasu magariba ta yi, tunanin shiga suka fara yi, babu komai a gidan na abinci. Su ake jira ma su dawo, gashi ba su karɓi kuɗin nasu ba. Bayan sun dawo hayyacinsu ne Usaina ta fara kuka. Kuka take sosai tamkar wacce uwarta ta mutu saboda tsananin baƙin ciki uƙubar rayuwar da suke ciki. Hassana ce ta yi ƙarfin hali duk da cewa ita ma kukan take amma na zuci. Lallashin Usaina take da cewa, "Ki yi haƙuri, ki daina wannan kukan, ba shi da wani amfani illa ya ƙara miki damuwa ko kanki ma ya yi ciwo. Sannan kin ga mun shigo cikin unguwa, kada mutane su ganki yanzu sai a sake ƙulla mana wani makircin. Ki share hawayenki, insha Allah wannan tsanani mai yayewa ne. Mu ci gaba da addu'a da haƙuri, shi haƙuri matakin nasara ne. Ubangiji yana sane da mu." Usaina ta share hawayen ƙuncinta sannan ta ce, "Wai yaushe za mu fita daga wannan ƙuncin rayuwar ne? Komai muka fara babu sa'a, kullum cikin ƙunci muke ƙara shiga kamar mun yi wa Allah laifi, ga cuta ga talauci, wai yaya za mu yi ne?" Hassana ta yi sauri ta rufe mata baki tare da cewa, "Kada ki ƙara faɗar irin waɗannan maganar sai ki yi saɓo. Wannan rayuwar da muke ba komai ba ce a kan wasu. Idan za a nuna miki yadda wasu suke shan wahala, mu aljanna muke. Sai ka ce baki da ilimi, kin manta tarihin gidan fiyayyen halitta Sallallahu Alaihi Wasallam da ake faɗa mana a Islamiyya a kan yi watanni 2 ko fiye da haka a jure ba a ɗora tukunya ba a gidan Annabi Allah, wanda shi ma'asumi ne ma bai taɓa yin laifi ba, sannan kuma shi ne wanda Allah ya fi so da ƙauna a duk halittunsa? Dabino da ruwa kawai iyalansa suke ci su kwanta, shi ma dabinon ba ci suke su ƙoshi ba, 'yan ƙwayoyi ne za su ci su haƙura. Don haka talauci ko ƙuncin rayuwa ba suna nufin mutum ya yi wa Allah laifi ba ne ko kuma Allah ya manta da mu ne. Hakan jarabawa ne, juriya da haƙuri su ne matakin da za su taimaka mana mu ci wannan jarabawar. Da yardar Allah sai mu yi farin ciki a rayuwarmu. Ki daina saka damuwa a ranki, kin ji ko? Husaina ta ce, to shikenan, Allah ya taimake mu, ya dube mu, ya kawo mana ɗauki da sauƙi. Yanzu gashi ya cuce mu ko kuɗin mu bai yanzu gashi ya cuce mu ko kuɗin mu bai bamu ba. Ga su inna a gida babu komai, mu suke jira, yaya za mu yi? Mu ma gashi yunwar muke ji. Hassana da ƙwarin gwiwar ta ce, ki kwantar da hankalinki, bari mu bi ta kantin Ɗahiru mu roƙe shi ya bamu bashin taliya silba leda ɗaya. Ina da ₦100, sai mu sayi manja da barkono mu dafa. To Allah dai ya sa ya bamu. Wani lokacin Ɗahiru rikitaccen mutum ne. Nan suka ƙaraso kantin cike da mutane fal, ana ta saye-saye. Dakatawa suka yi a waje. Usaina ta zauna ta haɗa kai da gwiwa tana tunanin bala'in da manajan nan ya yi ƙoƙarin jefa su a ciki. Sai da mutane suka ragu sannan Hassana ta shiga kantin ta ce, don Allah Ɗahiru, alfarma ɗaya za ka yi mana, ka ba mu taliyar silba guda ɗaya, gobe insha Allahu zan kawo maka kuɗinka. Ya yi jim na ɗan lokaci bai ce komai ba, sai ga wani saurayi ya shigo kantin. Me kike so? Me kake so, yallaɓai? Ɗahiru mai kanti ya tambayi saurayin nan, yayin da saurayin ya ce, ka sallami wannan mana, ba ta riga ni zuwa ba. Ɗahiru mai kanti ya maida dubansa kan Hassana tare da cewa, gaskiya ke matsalar ku, idan mutum ya ba ku bashi ku ce za ku kawo kuɗin gobe, ba za a gan ku ba sai lokacin da kuka yi niyya, kuma ciniki baya son hakan. Don Allah za ka taimaka. Ai na yi alƙawari gobe zan kawo maka da kaina. Ya miƙa hannu ya zaro taliyar silba guda ɗaya ya saka mata a baƙar leda ya miƙo mata, ta karɓa ta fito suka fice. Bayan fitowarsu ke da wuya saurayin nan ya fito ya biyo bayansu, yayin da ya kai dab da su sai ya ce, salamu alaikum 'yan mata, sannun ku dai. Husaina ta ɗan tsorata kaɗan. Hassana ta juyo a nutse tare da amsa sallamar, wa alaikum assalam. Nan ta lura da wannan saurayi da ya ganta yanzu a kanti ne. Mai da kallon ta gabanta ta yi suka ci gaba da tafiyarsu. Bin bayansu ya ƙara yana cewa, idan babu matsala ku ɗan saurare ni minti 1 zuwa 2. Da yake cikin shiga ta mutunci yake, manyan kaya ne a jikinsa da hula, sannan da ganin zubinsa ba shi da siffar shashancin samarin nan. Akwai cikakkiyar natsuwa a tare da shi. Bugu da ƙari ma su dai ba su san shi a nan unguwar tasu ba kuma a kurkusa da su. Don haka sai suka ɗan dakata da tafiya, suna gaba yana bayan su ba tare da sun juyo ba. Ya ce, idan ba za ku damu ba ku zo mu ɗan koma kantin can, ba daɗewa za mu yi ba. Mu kasance a babi na huɗu.